Aliko Dangote da Femi Otedola kuma Tony Elumelu don su jagoranci tawagar Majalisar Yaƙi da Zazzaɓin Cizon Sauro da aka kafa a ƙasar nan. Gwamnatin tarayya ta alƙawarin tallafawa jihohin da ambaliyar ruwa ta shafa da naira miliyan 3,000 domin rage musu raɗaɗin halin da suke ciki. Gwamnatin jihar Kaduna, Sanata Uba Sani ya ce ƙoƙarin da ake na tabbatar da tsaro a ƙaramar hukumar Birnin Gwari ya haifar da sakamako mai kyau. Da ƙetare kuma za ku ji cewa ta zabtarewar ƙasa da ta afku a yankin Amhara na ƙasar Habasha ta yi sanadin mutuwar mutum 10 a gundumar Telem da ke shiyar arewa ta Gwanda.
Starting July 29th, 2024 to September 4th, 2024, FCMB is offering for subscription a total of 15,197,289,219 ordinary shares of 50 kobo at 7 naira 30 kobo per share. To invest, log in to the FCMB mobile app and click on the public offer link, or log in to www.fcmbgroup.com or visit the nearest FCMB branch to pick the subscription form from July 29th to September 4th, 2024. FCMB, there's a share for you.
Masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da wannan rana ta Litinin, 21 ga watan Safar na shekarar 1446, wadda ta daidai da 26 ga watan Agusta 2024. Kanun labaran ya zo muku da fari, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Usman Ariti. Gwamnatin tarayya ta zaɓi Alhaji Aliko Dangote da Femi Otedola da kuma Tony Elumelu don su jagoranci tawagar majalisar yaƙi da zazzaɓin cizon sauro da aka kafa a ƙasar nan. Ƙaramin ministan lafiya da walwalar al'umma Dr. Tunji Alausa shi ya bayyana haka a yayin ƙaddamar da tawagar a Abuja, inda ya ce a halin yanzu Najeriya na ba da gudunmawar sama da kaso 1 cikin 3 na zazzaɓin cizon sauro a duniya da kuma sama da kaso 3 na adadin mutane 600,000 da ke mutuwa sakamakon zazzaɓin cizon sauro a faɗin duniya, waɗanda mafi akasarinsu yara ne da mata masu juna biyu. Ministan ya bayyana yanayin a matsayin abin baƙin ciki da damuwa, inda ya ƙara da cewa zazzaɓin cizon sauro na haifar da mutuwar yara ƙanana da kaso 25 zuwa 30 cikin 100 a ƙasar nan, ko da kuwa kaso 60 cikin 100 daga cikinsu suna zuwa asibiti. A cewar zazzaɓin cizon sauro a Najeriya na taka rawa wajen rashin zuwan yara makaranta, kasuwanni da kuma wuraren aiki da kuma uwa uba ramewar aljihun magidanta a faɗin ƙasar nan. A yayin ƙaddamar da tawagar majalisar yaƙi da zazzaɓin cizon sauron ta ƙasa akwai John Cardinal Onaiyekan a matsayin mamba, inda kuma ministan ta ce majalisar za ta haɗa hannu da ƙungiyoyin gwamnonin Najeriya da kwamitocin kiwon lafiya, majalisar dattawa da ta wakilai da kuma ƙungiyoyin mata don ɗaukar sabbin matakan yaƙi da zazzaɓin cizon sauro a ƙasar nan. Gwamnatin tarayya ta yi alƙawarin tallafawa jihohin da ambaliyar ruwa ta shafa da naira miliyan 3,000 domin rage musu raɗaɗin halin da suke ciki. Ministan kuɗi da harkokin tattalin arzikin ƙasa Wale Edun ya sanar da haka a yayin wata ziyarar da ya kai jihar Kebbi. Ya bayyana cewa kuɗin zai taimaka wa jihohi kamar Kebbi su taimaka wa manomansu don noman damuna mai zuwa, wanda yake da matuƙar muhimmanci a wajen tabbatar da wadatar abinci da kuma rage hauhawar farashin kayayyaki. Edun ya bayyana aniyar Shugaba Bola Tinubu na taimakawa waɗannan jihohi don ci gaba da samar da tsaro kuma haɓaka samar da abinci. Ministan kasafi da tsare-tsare Sanata Atiku Bagudu ya nuna damuwa game da ɓarnar da ambaliyar ta yi, amma ya yaba da ƙoƙarin mutanen jihar Kebbi. Ya tabbatar da cewa gwamnatin za ta tallafa musu don inganta nomanta. Bugu da ƙari, gwamnatin tarayya ta amince da biyan kuɗi don aiwatar da ayyuka kamar hanyar Badagry zuwa Sokoto da kuma faɗaɗa tsarin ban ruwa a kusa da hanyar wadda za ta amfani jihar Kebbi. Gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ya roƙi ƙarin tallafin gwamnatin tarayya, inda ya nuna damuwa kan lalacewar gonakin shinkafa. Gwamna Idris ya bayyana cewa gwamnatin jihar ta riga ta samar da kayayyaki ga manoma don taimaka musu game da noman damuna. Amma ya jaddada buƙatar taimakon gwamnatin tarayya saboda ƙalubalen da ambaliyar ruwa ta haifar a damunar bana. Ɗan majalisar dattawa mai wakiltar mazaɓar Delta ta Arewa, Sanata Ned Nwoko, ya buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya ƙirƙiri hukumar kula da tsaron al'ummar ƙasa wadda za ta zamo ƙarƙashin ofishinsa don maye gurbin ma'aikatar kula da al'amuran jin ƙai ta ƙasa. A wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da ya aike ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Sanata Nwoko ya ce yadda ma'aikatar jin ƙai ke gudanar da al'amuranta da suka dogara a kan ba da tallafi ba shi ne mafita ba, domin hakan yana ƙara ɗaukaka talauci ne a tsakanin al'ummar Najeriya. Sanata Nwoko ya ce yana kira ga da yawun miliyoyin 'yan Najeriya waɗanda martabarsu da kimarsu ta taɓu a sakamakon gurgun tsarin da ake tafiya a doron sa sannan wanda ba shi ne mafita ba, a cewarsa. Sanata Nwoko ya ci gaba da cewa idan aka yi la'akari da tarin ƙalubalen da ake fuskanta a ƙasar nan tare da bibiyar matakan jin ƙai da ake ɗauka, sannan za a fahimci cewa ba a samu mafita ba face ma ƙara jefa al'umma cikin talauci a ƙasar nan. A don haka ya ce samar da hukumar kula da tsaron al'umma ba iyaka ayyukan jin ƙai za ta gudanar ba, har ma da kare haƙƙoƙin al'ummar ƙasa. Gwamnatocin jihohin Delta da Kogi sun bayyana farfaɗo da matsugunan 'yan gudun hijira da ke jihohinsu domin tunkarar barazanar ambaliyar ruwa. Wannan matakin dai ya biyo bayan hasashen da aka yi na samun ambaliyar ruwa a wasu jihohin da ke kusa da tekun River Niger sakamakon tumbatsar da kogin ya yi. Sauran jihohin da hukumomin suka gargaɗa sun haɗar da jihar Neja da Kwara da Anambra da kuma Imo. Wata sanarwa da shugaban hukumar kula da al'amuran tekuna Umar Muhammad ya fitar ta nuna cewa za a samu cikar kogin ne sakamakon rahoton da hukumar kula da tafkuna ta ƙasar Nijar ta fitar da ke nuna cewa za a samu ƙaruwar ruwa a ruwan Nijar ɗin da na Mali tun daga ranar 22 ga watan Agustan da muke ciki. Hukumar ta bayyana cewa tuni mahukuntan da ke kula da tafkunan Kainji da Jebba da ke da alaƙa da tekun River Niger suka ɗauki matakin tunkarar wannan yanayi. Ƙarshe hukumar ta buƙaci mazauna waɗannan yankunan da su ɗauki matakin kaucewa hakan tun daga ƙarshen wannan wata na Agusta har zuwa farkon watan Satumba mai kamawa. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya ce ƙoƙarin da ake na tabbatar da tsaro a ƙaramar hukumar Birnin Gwari ya haifar da sakamako mai kyau. Gwamnan ya yaba wa hukumomin daban-daban da ke tabbatar da tsaro da ayyukan 'yan ta'addan da ke addabar Birnin Gwari da kewaye, inda ya ce yankin ya sami kwanciyar hankali cikin watanni 6 da suka gabata. Gwamnan Sani ya bayyana ƙwarin gwiwarsa da ke da cewa idan har aka ci gaba da gudanar da ayyukan tsaro a yankin, to babu shakka tattalin arzikin Birnin Gwari zai bunƙasa nan kaɗan. Da yake jawabi a lokacin ƙaddamar da aikin titin mai tsawon kilomita 35.6 wanda ake sa ran za a fara daga Kagoma zuwa Gagumi ta Unguwar Fari, Idi Labo, Awaro, Tashan Keji da Sabon Layi. Gwamnan Sani ya ce idan an kammala aikin zai haɗe al'ummomin manoma zuwa kasuwa. Tun da farko sarkin Birnin Gwari Malam Zubair Jibril Mai Gwari na biyu ya miƙa godiya ga gwamna da kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa cika alƙawuran da suka ɗauka na kawo ayyukan raya ƙasa a ƙaramar hukumar ta Birnin Gwari. A nan kuma ministan ilimi Farfesa Mamman ya bayyana cewa daga shekarar 2025 ba za a sake wato bawa 'yan ƙasa da shekara 18 izinin zana jarabawar shiga jami'a ta JAMB ba. Farfesa Mamman ya bayyana hakan ne a wata hira a Abuja, inda ya jaddada cewa mafi ƙarancin shekarun da ake buƙata don shiga jami'a a Najeriya bisa tsarin ilimin ƙasar shine shekaru 18. Farfesan ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta yanke shawarar baiwa ɗalibai 'yan ƙasa da shekaru 18 damar shiga jarabawar JAMB a wannan shekara domin baiwa iyaye sanarwar gaba game da sauye-sauyen da za su fara aiki a shekara mai zuwa. Bugu da ƙari, ministan ya sanar da cewa ɗaliban da ba su kammala mafi ƙarancin shekarun da ake buƙata a makaranta ba, ba za su iya shiga dukkan jarabawar hukumar jarabawar ƙasa NECO da kuma jarabawar Afirka ta Yamma wato WAEC. Ɓangaren tattalin arziki kuwa za ku cewa alamu na nuni da cewa kwamitin da gwamnatin tarayya ta kafa domin tabbatar da ganin an fara sayar da ɗanyen mai a matatun man ƙasar nan da naira zai tattauna akan farashin man fetur da matatar man Dangote za ta saki a wata mai zuwa. Jami'ai da dama da suka haɗa da 'yan kasuwar man fetur da mambobin kwamitin aiwatar da shirin sayar da ɗanyen mai a naira ƙarƙashin jagorancin ministan kuɗi kuma mai kula da harkokin tattalin arziki Wale Edun sun tabbatar da cewa kwamitin zai gudanar da tarurruka da dama a makonni masu zuwa akan tabbatar da ci gaban da aka sanya a gaba. Sun kuma bayyana cewa kwamitin zai kammala wani tsari ne da zai sanya ma'auni kan adadin kuɗin da matatan man Dangote za ta biya na ɗanyen mai a naira, inda suka ce gwamnatin tarayya tana duba yiwuwar ko za ta biya tallafin man fetur ga kamfanin.
Kuma ta ba wa 'yan Najeriya damar sayen man fetur a kasuwa. Ga ci gaban labaran da suka danganci tattalin arzikin ƙasa.
Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa kamfanin man fetur na Najeriya ba shi da kuɗaɗen da ake buƙata domin gyara tsoffin bututun mai. Karamin ministan albarkatun man fetur na ƙasa Heineken Lokpobiri ne ya bayyana hakan a wajen taron makamashi da kwadago na bana na ƙungiyoyin manyan ma'aikatan man fetur da iska Najeriya ta shirya a Abuja. Lokpobiri yayin da yake magana kan yadda kamfanin haƙar mai na ƙasa da ƙasa da ke gudanar da ayyukansu da kuma buƙatar a ƙara ƙaimi, ya jaddada cewa Najeriya na buƙatar gyara bututun da take da su waɗanda ya ce sun tsufa kuma sun lalace. Ya ce ko da ƙasar nan za ta iya haƙo sama da ganga miliyan 1.700 na ɗanyen mai, matsalar ita ce yadda za a kwashe shi zuwa inda ake buƙata. Ministan wutar lantarki Adebayo Adelabu ya ce kalubalen da ɓangaren samar da wutar lantarkin Najeriya ke fuskanta ba matsalar na'ura ba ne. Adelabu ya bayyana hakan ne a yayin da yake mayar da martani ga kalaman da wasu ke yi na cewa yana shugabancin ma'aikatar wutar lantarki ne ba tare da cikakkiyar kwarewa da ake buƙata ba. Da yake jawabi yayin wani shirin rediyo a garin Ibadan na jihar Oyo, ministan wutar lantarkin ya ce matsalolin da wannan fannin ke fuskanta sun shafi irin dabarun da ake amfani da su da kuma tsare-tsaren da ake bi wajen aiwatarwa. A cewar sa, Najeriya na buƙatar ƙwararren masani da zai magance matsaloli a ɓangaren wutar lantarki ke fuskanta, ba lallai sai injiniya ba. Ƙarshen rahoton da ya danganci tattalin arzikin ƙasa, Hafsat Lawan Sheka a labaran Rahma.
Kallo labaran na zuwa muku ne daga Rahama TV farin cikin al'umma. Labaran zai ɗaura a cikin.
From July 29th, 2024 to September 4th, 2024, FCMB is offering for subscription a total of 15,197,289,219 ordinary shares of 50 kobo at 7 naira 30 kobo per share. To invest, log in to the FCMB mobile app and click on the public offer link or log in to www.fcmbgroup.com or visit the nearest FCMB branch to pick the subscription form from July 29th to September 4th, 2024. FCMB, there's a share for you.
Masana na sanya harshen Hausa a sahun harsuna masu saurin yaɗuwa, inda a yanzu ake da miliyoyin masu amfani da shi. Alƙaluman da aka 2017 sun nuna cewa akwai fiye da mutane miliyan 86,804 da ke amfani da harshen Hausa, ko dai a matsayin harshen farko ko kuma na biyu a ƙasashe daban-daban na Yammacin Afirka. Wace hanya kuke ganin ya dace a bi don bunƙasa harshen Hausa da kare shi daga lalacewa? Mene ne ya fi burge ku game da harshen Hausa da kuma al'adun Hausawa? Wasu kaɗan daga cikin ra'ayoyin ku da kuka bayyana mana a dandalinmu na Facebook.
Za mu fara karanto ra'ayin naku ne da ra'ayin Fatima Haruna da ke cewa hanya ɗaya ce ya kamata makarantunmu na jami'a su dinga koyar da ɗalibai da harshen Hausa kamar yadda sauran ƙasashe suke yi irin su China, Russia da dai sauransu. Aliyu Muhammad Jikan Hajiya Kwacewa ke muna alfahari da kasancewar musulmi kuma Hausawa, alhamdulillah, yayin da Inyas mai gida gyaran ya ke cewa harshen Hausa abin alfahari na. Hanyar da za a bi wajen kare harshen Hausa daga lalacewa su ne kamar haka: a kiyaye harshen wajen daina aron kalmomi, ƙoƙarin sanin sunan kayan amfani da sauran abubuwa tun daga iyaye da kakanni. Abinda kuma ya fi ƙayatar da ni da harshen Hausa shine daɗin yaren wajen furuci. Ra'ayin Aliyu Sufi Ke Hausawa mutane ne masu daraja, kunya da kyautata mu'amala ga kowa. Harshen Hausa harshe ne da yake da sauƙi wajen koyo kuma yake da daɗi wajen fahimta. Muna addu'a Allah ya taimaki Hausa da Hausawa. Bello Muhammad Kwacewa yake harshen Hausa abin alfahari ne ga dukkanin Bahaushe da ya tsinci kansa a cikin Hausawa. Sannan abin mamaki a nan shine duniya gaba ɗaya kowace ƙasa na amfani ne da yaren su ya kuma zama abin alfahari gare su. Duk karatu suna yin shi ne da yaren su, wanda hakan yasa suke samun ci gaba a matakai daban-daban. Ramadan Umar RKY Everson Kucewa yake duk wasu tallace-tallace na gidajen rediyo da talabijin a daina baiwa kowa sai asalin Bahaushe, inda da Hausa za a yi. Sannan duk wasu makarantu mai ƙoƙari mu ga dukkanin karatuttuka ana yin su ne da harshen Hausa. Umar Mai Tala Sarai Kwacewa yake salam, abin da fi burge ni da harshen Hausa shine mafi akasarin 'yan Afirka suna so a ce sun iya yaren Hausa. Sannan kirana a nan shine mu riƙa girmama yarenmu ba girmama yaren Nasara ba. Za mu kammala karanto ra'ayin naku ne da ra'ayin Muhammad Alfa BNY da ke cewa idan ana so a bunƙasa harshen Hausa to gaskiya a maida shi a matsayin abin koyo da koyarwa, a riƙa koyar da ɗalibai da shi a manyan makarantunmu na gaba da sakandare a ƙasar nan. Duk wata ƙasa da ta ci gaba da harshen uwa take amfani. Iyakacin ra'ayinku kenan da za mu iya karantowa a daidai wannan lokaci. Kuna da damar ci gaba da bayyana ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗu da Rahama TV da rediyo da ke Facebook domin karanto su a labaranmu na gaba. Adamu Abdullahi a labaran Rahama.
Idan muka tsallaka ƙasar Ethiopia kuwa, wata zabtarewar ƙasar da ta afku a yankin Amhara na ƙasar Habasha ta yi sanadin mutuwar mutum 10 a gundumar Telemt da ke shiyar arewa ta Gondar. Zabtarewar ƙasar wadda ta afku a ranar 24 ga watan Agusta ta kuma jikkata mutane takwas tare da raba mutum 480 da gidajensu da muhallinsu. Shugaban ofishin sadarwa na gwamnati a gundumar Telemt, Tesfaye Okne, ya tabbatar da cewa kawo yanzu an gano gawarwakin mutane huɗu. Zabtarewar ƙasar ta kuma yi sanadin asarar fiye da dabbobi 35 tare da lalata amfanin gona, wato amfanin gona sama da hekta 30 na fili. Wannan lamari dai ya biyo bayan zabtarewar ƙasar da aka yi a kudancin Habasha a watan Yuli, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar mutum aƙalla 250. Masu kallo, ana muka kawo ƙarshen labaran namu. Madadin editan da ya tattara muku wannan labarin, Anas Idris Hassan, Usman Aidati nake cewa mu kwana lafiya.